فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anfal. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 14, yadda yaƙi ya kasance a Badar, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mu'minai nasara duk da ƙarancin adadinsu, ƙarancin makamansu da ƙarancin tanadinsu, domin ba su san abun zai rikide ya koma yaƙi ba. Amma da suka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye su. Da suka tsaya ga Allah, Allah sai ya tsaya musu. Allah ya kawo ɗauki na mala'iku 1000 da suka sauko tawaga-tawaga. Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum, sai ce fa thabbitu alladhina amanu. Allah ya yi wahayi wa mala'iku ya ce musu ina tare da ku, ku ƙarfafa, ku tabbatar, ku taimaki waɗanda suka yi imani. Dama ka'idar Allah, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana karɓan faɗa ma wadda suka yi imani. In tansurullaha yansurkum, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce fa thabbitu alladhina amanu, ku ƙarfafa, ku taimaki, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani. Sa'ulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Allah ce zan jefa tsoro a zukatan kafirai. Zaka je yadda yaƙin ya kasance a gaba kaɗan, da yadda wannan tawagar ta ja daga, da yadda wannan tawagar ta ja daga. Abinda Allah ya taimaki mu'minai da shi na taimakonsa, sai ya jefa makafiran tsoro. Sun samu taimako ko ba samu ba? Shi yasa ya ce musu wa man nasru illa min indillah. Nasara bata samu ba face daga wajen Allah. Wannan nasara da kuka samu, wa man nasru, wannan nasara da galaba da kuka samu, Allah ya ce daga wajen Allah take. Ba wani wanda zai iya kawo wannan ɗaukin idan ba Allah ba. Don a farkon shafin, if tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah sai ya shiga cikin lamarin. Allah ya ce to a tsaya a yi yaƙi. Banan Allah ya ce a daki saman wuya, a daki kowace gaba na hannu da na ƙafa. An isa filin yaƙi kan ai kuma komai ya kan kama. Allah ya ce zalika bi anna Allah, zalika bi annakum shaqqu Allah wa rasulahu. Allah ya ce wannan kaskanci da kashi da galaba da aka yi a kansu ya samu ne saboda saba ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzansa ba ya tsaya a kansu ba ne. Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Zalikum fadhuquhu, Allah ya ce wannan azaba da ukuba da kaskanci da ya faru da kafirai a ranar Badar, Allah ya ce fadhuquhu, ku ɗanɗane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, Allah ya ce kafirai suna da azabar wuta. Wannan so min taɓi ne. Azabal adana dunal azabil akbar kenan. Duk abinda ya samu kafiri, duk abinda ya samu mai sabon Allah in bai tuba ba, to abinda ya same shi a duniyan wasan sallah ne, ba komi ba ne, bai ji komai ba, sakamako sai a gaba ga Allah.
Yau za mu tashi farkon aya ta 15. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allahu akbar.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza laqitumul ladhina kafaru zahafan, idan kuka haɗu da abokan gaba a fagen daga, a filin yaƙi, zahafan, dandasonsu, fala tuwalluhumul adbar, Allah ce kar ku juya da baya. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza laqitumul ladhina kafaru zahafan, idan kun haɗu da cincirindo dandason kafirai a filin yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, Allah ce kar ku juya da baya. Jama'a mun fahimta? Fala tuwalluhumul adbar, Allah ce kar ku gudu, kar ku gudu. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, Allah ya ce a wannan rana duk wanda ya juya musu baya, ma'ana ya gudu, Allah ya ce illa mutaharrifan liqitalin, sai wanda ya gudu ko yayi wata bauɗiya na dabaran yaƙi, ya fita da gudu sai ya saki jiki ya bi shi, ya dawo ya farmishi. Kaga wannan ai dabara ce. Illa mutaharrifan liqitalin, sai dai wanda zai yi wata bauɗiya ko gudu na dabarin yaƙi yadda zai farmaki abokan gaba, au mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma zai gudu ne ya je ya haɗu da wata jama'a ta musulmai yan uwansa. Wataƙil sun dannu sun hauro mishi su 10 ko 15 ko 20, ga tawagar yan uwansa, sai ya gudu ya shiga cikinsu. Ko kuma yana nan sai ya ga tawagarsu sun farma wani musulmi ko wasu musulmai, sai ya gudu ya je ya kai ma 'yan uwansa ɗauki. Allah ce to idan irin wannan gudun ne ko kaucewa ne, Allah ce shi babu komai. Amma in gudu ne na gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce to hakika ya koma da fushin Allah. Duk wanda ya gudu a filin yaƙi ya bar musulmai 'yan uwansa, duk inda ya je zai yi rayuwa zai mutu a sararre ne. Domin gudu ka bar musulmai kamar ka gudu ne ka bar addinin, kamar ka gudu ne ka bar addini. Abokan gaba ne suka zo su karar da addininka, suka zo su karar da 'yan uwanka, suka zo su karar da waɗanda za su yi imani, ka gudu. Yanzu ba addinin ka gudu ka bari ba. Allah ce to duk wanda yayi wannan gudun faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma da fushin Allah. Duk inda ya tafi ya zauna to ya tafi da fushin Allah. Ai ba addini ba, ko iyalanka, 'ya'yanka da matanka ka gudu ka bari, ai ka ji kunya. Bare addinin da shi ne rabonka na duniya da lahira baki ɗaya. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tokaciya a kansu: gudu ka bar musulmai yan uwanka, gudu ka bar addininka. Annabi ya ce ijtanibu saba al-mubiqat, ku nisanci, ku guji, ku ƙaurace ma waɗansu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Duk wanda ya tsinci kansa a cikinsu to ya halaka.
Ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci waɗansu ababa guda bakwai masu halakarwa. Abu na farko, Annabi ya ce ashirku billah. Sahabbai suka ce, menene waɗannan abubuwa ya Rasulullah? Kale ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Ai babu wani abu a duniya da lahira da yake da shi'umcin shirka da Allah. Ba wani abun da yake da shi'umci kamar shirka da Allah. Duk abin da aka ɗaga abun wasa ne a jikin shirka. Duk inda wata rigima ta taso, in dai a musulunci ne, in kana so yanzu ku rabu da Allah, ba kai ba Allah, to ka je ka yi shirka. Har a lahira Allah baya sulhu da wadda suka yi shirka, kuma bai ɗaga ƙafa ma kowa akan shirka ba, bai yi sassauci ma kowa akan shirka ba. Ya ce a shirku billah. Abu na farko da za ka halaka shine shirka da Allah. Shirka. Shi yasa idan dai musulunci ne kake so ka nuna wa mutane ta hanyar da za su ribaci musulunci, to mafi muhimmancin abun da za ka nusar da su, ka karantas da su, ka kiraye su a kai shine su yi tauhidi, su guji shirka. Su guji tauhidi, su guji shirka, su yi tauhidi. Idan mutum ya zakke ma shirka, wallahi ta ɓaci. Idan mutum kuma ya mutu yana shirka, to wallahi ta ɓaci har abada, har abada ta ɓaci. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi shirka da Allah, ya ma Allah tarayya ta kowace fiska, cikin rububiyarsa ne, a cikin uluhiyya ne, a cikin al'asma'u wa sifat ne, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna, haramun ne ya shiga aljanna. Ai ba sai ka san tausayin Allah da rahamar Allah. Yau a ce an mishi wani abu ya ce ba zai haƙura ba, a nan ne za ka gane ba ƙaramin abu aka yi ba. Wani daga cikin magabata yake cewa inda Allah zai tsaida da alƙiyama ya bani zaɓi, shi Allah ya mun hisabi ko ya bar ni mahaifiyata ta mun hisabi, ya ce wallahi zan zaɓi Allah ya mun hisabi, don na san tausayinsa da jin kansa a kaina ya fi na Allah. Zai ban zaɓi ranar alkiyama, na yarda shi ya mun hisabi ko ya bari mamata ta mun hisabi. Ya ce zan zaɓi shi ya mun hisabi, li'annahu arhamu bi min ummi, don ya fi tausayina akan mamana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mun sha maimaitawa waɗancan ayoyi da Allah ya ambato cikin Suratul Nisa'i ne ko Ma'ida ko An'am ne, ya jero da annabi wani da wani da wani da wani, ya ce lau
تكونن من الخاسرين.
Allah ya ce idan da za ka yi shirka da Allah, Allah ya ce ayyukanka da su ɓaci. Duk abin da ka yi, ka dubi matsayi da aiki irin na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, wallahi ayyukanka duka da su ɓaci, wala takunanna minal khasirin, kuma za ka kasance daga cikin waɗanda suka yi asara a rayuwa. In dai shirka ne, to ba a ragar ma kowa ba in dai shirka ne. Saboda haka na da wahala a ce ma ga wani laifi da yake da shu'umcin shirka da Allah.
Babu. Shine lamba ɗaya. Saboda shiga hakkin Allah ne dumu-dumu. Shiga hakkin Allah ne dumu-dumu. To haka za ka ji irin waɗanda ake shiga ƙauyuka, yadda yau kun shiga can, gobe kun shiga can, jibi kun shiga can, a musuluntar da waɗannan a kira su. Wai me yasa ake musuluntar, me yasa ake zuwa ana musu da'awa? Karatun boko ma ake zuwa a ce mutane su fito zo sa 'ya'yansu, balle addini, balle zo yi addini. Ai wadda zai faɗi wannan magana kwata-kwata bai san ma mai manufar rayuwa ba, bai san mai manufar rayuwa ba. Najeriya aka saukar da addini? A Bauchi aka saukar da Alkur'ani? Ina wasu ne kai ma suka zo suka yi kiran ka shiga musulunci, ko a unguwanku aka saukar da sun bar da awan kai da yanzu a in ba don addini ba da yanzu ba mu san a ina muke rayuwa ba. Wallahi da wata kana can wani gidan burkutu kana zaune. Haka ne, da yanzu ana wani rayuwa da kai. Addini ne ya canza ka, ya tsara ka, ya fitar maka da tsarin da kake rayuwa. Yanzu kai ba kama wani sha'awan haka ba. Kuma kai da ka wayi gari musulmi a nan aka saukar da musuluncin, ba wasu ne suka taso suka zo suka yi da'awan kai ma ka samu musuluncin ba. Waɗanda kuma su suke gaba gare ka, su ba a je su ma a riskar da wannan alkhairin gare su ba, a bari kowa ya zauna inda yake, kai zama aka yi ka samu musuluncin. Akwai hankali ga mai wannan magana? Inda aka saukar da addinin kowa zamansa ya yi a inda yake, zai iso gidanku? Ba zai iso ba. Kuma ka duba duk Alkur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu.
أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Annabi Nuhu shine manzo na farko. Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aika. To haka ne, wani in ya zo ya hargitsa magana sai ka rasa yayi islamiya ma kuwa? A'a, ya haka ya sani, in mutum ya sani ba zai shiga wani gu da ba addini ya je ya kira su ba. Kai da addinin ya zo garin ku, inda zaman ake da ya zo garin ku, da bai zo ba. Da bai zo ba. To shi tun da ya sha duniyarsa, ya ƙoshi, ya gamsu da ita, shi kawai yanzu abin da yake tunani kawai rayuwar duniya. Haba malam, ai abin da ya rage yana da yawa. Wannan duniyan da ka gani, wannan duniyan da ka gani, wallahi za a je a sa ka a kabari a shekara 1000 a Najeriya, kana kwance a kabari kuma tukunna ma wata ba a yi tashin kiyama ba. Ai akwai abubuwa a gaba. Addini kan ai shine abu na farko. In ma duniyar baka dace ba, ka samu can, ka samu can. Wadda yake rayuwa a Najeriya, ko ya samu kuɗi a Najeriya, a kwanciyar hankali yake? Baka isa dai ka ce yanzu a Najeriya hanyar da kake so ka bi za ka bi ba duk kuɗinka. Baka isa ka ce inda kake so ka je ka yi gida ka zauna za ka zauna ba duk kuɗinka. Baka isa kuma ka ce ƙofar ka a buɗe take, duk wanda ya ga dama ya zo gunka ya zo ba duk kuɗinka.
Gaskiya ne.
Baka isa ba. To ina wani morewa kai?
Babu wani morewa.
Wani morewa kai? To haka ne Annabi ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ce as-sihir wa sihir, da sihiri, sihirce sihirce. Wata duk gidajen bokayen garin nan duk ta je, Neman asiri. Ta je wancan ya bata na mallake miji, bata ga ya mallaku ba, ta je gun wancan. Haka ne. Wani akan kasuwa zai je ya sihiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ne ya ga yana tashi ya dankwafar da wannan.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba? Wani akan ofis ne, ofis ne, wani ofis yake nema, to akan wannan ofis din zai je ya yi sihiri. Ko akwai wani da ya gani a wani ofis, shi ma zai je ya mai sihiri. Wani akan wata kujeran siyasa ne zai je ya yi sihiri, ko ya je a mishi sihiri. Wasihiri. Mutum ne zaka ga yana sallah, wani ma yana gina masallatai, amma yana cikin wata ƙungiyar tsafi. Yana wata ƙungiyar tsafi, duk kuma akan duniyarsa, akan duniya, akan duniya. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Duk wanda ya shiga harkar sihiri,
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
duk wanda ya shiga harkar tsafe-tsafe da sihiri da binne-binne da kaza, ba shi da rabo a lahira, in ji Allah.
Inna lillahi.
Ba shi da rabo a lahira.
Subhanallah.
Ba shi da rabo a lahira. Wasihir
Inna lillahi. Allah tsare mu.
wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Mutum bai ji ba, bai gani ba, babu dalili, ka ɗauki makami ka je ka kashe shi. Wa aklun riba, da cin riba. Kasan shi dama harkar riba yaƙar Allah ne da manzan Allah. In dai kana cikin harkar riba, kana cin riba, to ka sani ka ja daga ne da manzan Allah, ka ja daga ne da Allah da manzansa. To kaga kuma rigimar aika ɗebo ta da faɗi. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar maraya. Mahaifinsa ya mutu, an je an zauna akan dukiyar, an yi shiru, an ma cinye ta. In sun yi magana a ce za su raba zumunci ne, da kanta za ta ce kai shiru, kai shiru, kar ya dawo fitina. Ai ya riga ya zama fitina. Ai gwanda ku mishi maganan ma kun taimake shi ya fitar da hakkin, don in ya shiga kabari nan ne zai gane yaya ake cin kuɗin maraya. Kar ka yadda, kai ka san kanka, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, kana ɗauki kuɗin wani maraya a baka. Kar ka yadda ka karɓa.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya a hali na zalunci. An gana banza. Wani ma zai ɗauki dukiyar marayan ne je ya aure da ita. Haka ne. Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikin cikunan su wuta. In abinci ka saya, Allah ce kar ka ɗauka abinci. In yadi ka saya, in fili ka saya, in gida ka saya, Allah ce ka daina lissafin ka sayi gida ko fili. Allah ya ce ka sayi wuta. In ka ci, Allah ya ce ka ci wuta.
Inna lillahi.
Watawalli yawma zaf shine idza laqitum alladhina kafaru zafan, da gudu ranar yaki.
Ka gudu kamar yan uwanka musulmai. Wa qasful muhsanatil mu'minatil gafilat, da jifan mata mu'minai kamammu da zina. Ɗaya daga cikin masifar da mutanenmu suka fada a ciki shine yin kuɗin goro hatta wa masu laifi. Wani ya dubi 'yan sanda gaba ɗaya sai ya musu kuɗin goro, wani kuma a cikin 'yan sandan nan ya fi ka tsoron Allah nesa ba kusa ba. In wani ya ma laifi, ka yi maganan wanda ya maka laifi. Wani jiha guda zai kalla ya mata kuɗin goro da wani mummunan hukunci. Wani ƙasa zai kalla gaba ɗaya ƙasar ya mata kuɗin goro. Ina tuna wani da ya zo mana raddi, bayan ya zo ya zagi Izala, ya faɗa ya faɗa, sai ce duk matar da ka ganta tana zuwa makarantar mata, ya ce zina ake yi da ita. Wallahi duk matar da ka ganta, wallahi abin da ya faɗa kenan a laspika.
Inna lillahi wa inna
Makarantar mata da suke zuwa islamiyya, ya ce duk matar da ka ganta tana zuwa irin wannan makarantar islamiyya na matan auren, zina ake yi da su, malamin zina suke yi da su. Na ce malam, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi. Duk wacce take zuwa islamiyya zina ake da ita. To amma da yake idonsa ya rufe, kaga shi bai ga wayanda suke zuwa secondary school ana zina da su ba, bai ga wanda suke zuwa jami'a ana zina da su ba, bai ga wanda suke kwana a gun maulidi ana zina da su ba, duka bai gani ba. Iya waɗanda suke zuwa islamiyya ne na matan aure. Ba yanzu haushin Izala ne ya kwashe shi ba. To amma maganan za a barta?
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا
Innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, Allah ce wadda suke kasafi wa mata mu'minai kamammu gafalallu. Muhsanatil mu'minatil ghafilat, kamammu ne, mu'minai ne, gafalallu ne, bata ma taba kawo maganan zina a ranta ba. Kai yanzu ka kalli makarantun mata, ka ce duk matar da take zuwa makarantar mata zina ake da ita. Kaga ai ya ɗebo da faɗi. To ka guji kuɗin goro ma kowa, ko 'yan siyasan nan, ka san wani ya ɗebo a 'yan siyasan nan sai ya faɗa. Wani a cikinsu wallahi ya fi ka tsoron Allah, nesa ba kusa ba. To wadda ya maka ka yi magana, ba laifi in an zalunce ka, ka ce an zalunce ka, amma dai ka guji kuɗin goro mutane. To mummunan laifi ne gudu a filin yaƙi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kun gamu da kafirai a dandasonsu, zahafan mutaqaribina minkum mujtami'in. Ka sai yanzu kamar an tashi a idi, idan da za ka hau wani waje mai tsayi, za ka ga cuncurundon mutane, sai ka gama kamar a tsaye suke a boda, ana tafiya slowly. Allah ce to idan kuka ga kafirai cuncurundonsu suna tafiya kamar rarrafe suke yi saboda dandasonsu, fala tuwalluhumul adbar. Allah ce kar ku gudu. Wa man yuwallihim duburahu, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, a wannan rana duk wanda ya juya musu baya ya gudu, illa mutaharrifan liqitalin, sai dai wanda zai bauɗe domin yaki, yayi wata dabara yadda zai kai farmaki, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda zai koma. Falam taqtuluhu, ba ku kashe su ba, ba ku yi galaba a kansu ba, ba ku yi nasara a kansu ba, walakin Allah qatalahu, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, kuma ba kai kai jifan ba lokacin da kai jifa, sai dai Allah ne ya jifa. Lokacin da yaƙi yakan kama sai ma kowa ba.
Allah ce to ni ne aiki. Shi yasa a can ce wa man nasru illa min indillah. Saboda ka mayar da al'amarin kowace irin nasara zuwa ga Allah shi ma alamar nasara ne. Alamar nasara ne. Duk lokacin da ka ga wata nasara a rayuwa, ka mai da ita zuwa ga Allah. Wayo da dabara ba zai iya ba da mafita zuwa ga wannan nasarar ba. Ba zai iya ba. Shi ne ma'anar la haula wala quwwata illa billah. In Allah ya sanya dace, to shikenan sai kaga komai yana tafiya daidai. Shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ce domin Allah ya jarrabci mu'minai daga wajensa jarrabawa mai kyau. A ba su nasara, ga ganima, ga kwanciyar hankali, ga irin abubuwan da muka ambata ya gabata kafin ma a fara yaƙi. Allah ce to duka jarrabawa ce. Kuma idan ka kalli rayuwa ta fiskar da ta dace, za ka gane Allah ke gudanar da komai. Allah ke gudanar da komai. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ce domin ya jarabci mu'mini da kyakkyawan jarrabawa. Allah ya baka ilimi na addini, ya ma daraja. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. To kuma sai ya ga yadda za ka sarrafa wannan ni'iman ka gudanar da ita. Idan dukiya ce, idan lafiya ce, duk abin da ake ciki. Ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka kafin lokaci ya ƙure. Ina gaya ma 'yan uwa waɗansu sun san abin da ya faru satin da ya wuce na wani bawan Allah wadda ya kwanta rashin lafiya. Na tashi da safe sai na ga text message ɗinsa a wayana. Ya yi sallama ya ce, "Malam, don Allah ina so in yi magana da kai. Sunana wane wane, ba ni da lafiya, ina asibiti kaza. Amma don Allah ka taimake mu yi magana da kai kafin na mutu." Har yanzu yana waya. Har ma akwai damuwa ko ba damuwa? Ya ce, "Malam, sunana wane wane, ina fama da ciwo kaza, jikina ya mun tsanani, ina kwance a asibiti kaza. Ina so mu yi magana da kai, don Allah ka taimaken mu yi magana kafin na mutu." Da na buɗe wayana na gani, sai na kira shi, sai na ji irin yanayin rashin lafiyan ya mishi. Zai fara mun bayani, na ce ka bari ina zuwa. Sai na ɗauki mota na tafi asibiti. Na je na same shi, yanayin ba daɗi. Ya ce min, "Malam, ba wannan jinyan da nake yi ne ya dame ni ba." Ya ce wani rashin daidai ne da na yi a kan hakkokin mutane. Ya ce ina tsoron haɗuwa da Allah da wannan hakkokin.
La hawla wala quwwata.
Harka yake irin na sana'a haka. To amma sai ya dinga ha'inci irin wajen estimation haka da ake bayarwa. Kasan galibi irin wannan na faruwa. Da kansa, da kansa Alhaji Isa ya lissafa duk waɗanda yake riƙe da su wadda ya musu aiki ya kuma ha'ince su. Na ce mishi, to ka ban namban wayoyinsu. Ya ce duka yana cikin wayansa. Duka muka ɗauka. In ce mishi, to shi ya nemi ni. Ka san ba shi da lafiya? Ya ce mun a'a, bai sani ba. Na ce to shi ya nemi ni akan aiki da ya maka na kaza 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 kaza. Ya ce eh, ma'aikacinsa ne. Na ce to ya gaya mun ga irin abubuwan da ya yi a wajen maka aikin nan na ha'inci. In ce amma bayi da lafiya. Saboda haka muna roƙonka inda hali don Allah ka yafe mishi Ko kuma a yi rubutu akan abin da yake hakkinka a wajen shi. Ya ce wallahi malam, na yafe mishi duniya da lahira. To shi da ya je asibitin duba shi ma sai da ya bashi 250,000. Duka muka kira su, mutum biyu ne kadai suka ce a ba su rabin abin da ya haɗince su. Duka shi ya faɗa da kansa. Wallahi da muka koma muka same shi, muka ce mishi duk wadda ka ba mu sunayen su nan gaba ɗaya an warware maganan ka, sun yafe maka, waɗansu an biya su. Wallahi sai dinga alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan wannan abin da ya faru kwana 2 Allah ya mai rasuwa. Amma dai wannan maganan ai na san bai wuce sati 2 ba, kuma masa bai kai ba ma, bai kai sati 2 ba. To dama ka yi amfani da damar ka. Inda ya tafi da wannan rigimar, karamar rigima ce. Har yanzu mutanenmu iyalai bashi suke tambaya waye mai binka bashi, ba za a tambayi wa ka cuta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya sa kwanciyar hutu ne. To duk lokacin da ka samu dama a rayuwa kai daidai. Wannan muna faɗa ne saboda masu sana'a da yawa sun shiga wannan abubuwa. In gyaran mota ne a ƙara, idan rufin gida ne a ƙara estimate, idan wayarin ne a ƙara estimate, mai gyaran mashin ya ƙara, mai kaza. Wannan kaya da kake ɗauka yaushe za ka biya? Yaushe za ka biya? Rana ɗaya ajali ya zo ya cin maka, hatsarin mota ne, a wani jinya ne, ka tafi da wannan karikicen jama'an, ya yi da ka yi da shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah na nufin bawa da alkhairi sai ya mai shimfiɗa na aikin alkhairi kafin ya riske shi. Akwai alaman alkhairi tattare da wannan ko babu? Wallahi ya ce mana shi jinyan bayi damunsa, haɗuwa da Allah da wannan dukiyar jama'a ya ce shi yake damunsa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka ne. To ka zauna ka yi wa kanka nasiha, ka zauna ka yi wa kanka faɗa. Wallahi ka zauna ka yi wa kanka nasiha. Na rantse da Allah, in naira 10 ce na wani ta makale a gunka, wallahi sai ka biya. In baka biya a nan ba, da ka biya a can. Za ka biya ko ba za ka biya ba? Wallahi da ka biya. Wallahi ba abun wani da yake hannunka da zai salwanta, babu. Ko dai ka biya ko ka nemi yafiya. Annabi ya ce man kanat indahu maslamatin li akihi min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ya ce duk wanda ya san kayan wani, abun wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, annabi ya ce kawai ka tashi ka je ku warware, ko ka biya ko ka nemi yafiya. Annabi ya ce kawai ka warware. Annabi ya ce kafin ku haɗu a gunda ba dinari ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu a gunda ba kuɗi. Waɗannan sallolinkan da azuminka da waɗannan ayyukan ibadankan su za a ɗauka a biya. Amma ba wani mutum ko mumini da mumini ne, annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba ranar alkiyama sai an warware rikicin da yake tsakaninsu. Ba an ɗan samu matsala tsakanin liman da na'ibi ba? To ko da su shiga aljanna sai wannan ƙyashi da ƙullin sai an warware, an yafi juna kafin a shiga. Saboda kar ka je kai ta tara ma kanka abin da ba ƙarin ka zai yi. Inda wannan ƙarin wannan estimate da ake yi da yana yi, da yanzu ka yi kuɗi. Shekara nawa kana yi? Shekara nawa kana yi? Wani ma ka gama duk kare-karen motan ka ta zo ta cinye. Haka ne mana? Haka ne. Allah ya ce inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai ilimi. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah ya ce wancananku Allah ya samar muku da shi ne, ya tabbatar muku da nasara ne, Allah ya ba ku rinjaye ne saboda kusan Allah mai raunana kaidin kafirai ne. Ba an watsa musu ƙasa ba kuma ya shiga idon. Zalikum wa anna Allah muhinu Kaidil kafirin. Wancanan ku abin da Allah ya muku na gata da ni'ima, Allah ya ce ya samu ne saboda Allah mai raunana kaidin kafirai ne. In dai ka riƙe Allah, to kar ka ga wani girman abokin gaba. Me yasa? Saboda Allah na tare da kai. Sabubba da ya dora maka, ya shar'anta ma ka yi riko da su, sai ka yi riko da su. Kamar yadda nan gaba za mu zo mu karanta, in yaƙi ne, ga adadin da za ka fuskanci abokin gaba, ga duk ganin hukunce hukuncen. Sai ka yi riko da sababi, sai kuma ka nemi taimakon Allah. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Allahu akbar.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Wato Allah Allah ne. Allah ya ce in tastaftihu, idan kun nemi Allah ya hukunci, shine alfatu. Allah ya zartas da hukunci. Domin Abu Jahalin kafin a fito sai da ya ta manyan addu'o'i. Eh, Allah, ka gani wane ne mai yanke zumunci tsakaninmu? Allah, duk wanda yake shine mai kaza kaza, a yi fata-fata da shi, a halaka shi. Wai shi a hakan yana habaici ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah zaka bashi aiki ne maka? Dan ka ce ya tsine ma wani haka kawai sai je ya tsine mishi? In dai ka ce ya hukunci da adalci, sai hukunci da adalci. Amma ba kai kuma zaka nuna mishi wa zai hukunta ba. Ba kai zaka nuna mishi me zai hukunta ba. To suka yi munanan addu'a. To amma waɗannan addu'o'i sun jima suna yi. Ka san shi tsarin Allah, ko zagin Allah kake yi, shi time zai baka. Ya lokaci zai sa maka. Lokaci zai sa maka. Mutanen Annabi Salihu da suka kashe raƙumar Annabi Salihu, Allah ce to a gaya musu an ba su kwana 3. Yanzu duk wanda bai gama tsiyarsa ba ma ya je ya ƙarasa. Sauran kwana 3. Dukkan mun nan ajali Allah ya mana. Duk shegantakanka. Fir'auna ba time aka sami shi ba? Lokaci aka sami shi. Lokaci aka sami shi. Ka kiyaye lokacin Allah. Fa inna ajalallahi la'at. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma, kaji hadda Allahumma, in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan har wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajen ka yake, kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan min sama'i, kamar ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Abu Jahalin shi ya jagoranci wannan addu'a. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan har wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangiji, daga wajen ka yake, in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan gaskiya ne daga wajen ka yake, fa amtir alaina hijaratan min sama, kamar ruwan dutse daga sama, aw itina bi azabin alim. Ashe yayi shirin Allah a Badar da a haɗu. Wallahi waɗansu yara ne ƙanana guda biyu suka yi yaga-yaga da shi, duk shegantakan Abu Jahlin ɗin nan. To ba time yayi ba? Wallahi rayuwa kawai ka bi Allah ka samu sauƙi. Wallahi dabarar ka wallahi ba za ta fidda kai ba. Dabarar ka ba za ta fidda kai ba. To shine Allah ce faqad ja'akumul fat, to hukunci ya zo muku. Ba kun nemi ai hukunci ba? Allah ce to hukunci ya zo.
Matsaya ta zo, wajen da za a ja layi an zo. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Allah ce in kun hanu shine mafi alkhairi. Wa in ta'udu na'udu. Allah ce in kun dawo mu dawo. Shi Allah haka yake. In ka tuba, ka gyara, ka kama hanya tiryan tiryan, shikenan sai ya maka irin mu'amalar da ake ma wanda suka gyara. In ka ɓata, sai a maka mu'amalar wanda suka ɓata. In kun gyara shikenan, in kun ɓata shikenan. Wa in ta'udu na'ud, idan kun dawo za mu dawo. In kun bi hanya tiryan tiryan shikenan kun sha. Kar ka yadda wani wai ya ɗauka kai ba wayayye ba ne saboda ka nuna mai kai wayayye ne, ka lalata kanka. Aje a haka. Eh, aje a haka. Aje a haka. Yanzu ga mu ga an ramma boko dai ya sha ta daidai gwargwado. An gama karatu nan, a'a, an tafi Oyo ne ko Ogun, an je an yi kwas kaza, an je an dawo. To amma da yake addini yake, yanzu zaka wani kallon ba kawai yake mishi. Ba a damu da turancinsa ba, ba a damu da bokonsa ba, ba a damu da kwasa-kwasansa ba, a'a.
Haka ne.
To idan kuma ka fetsaran ko baka yi sakandire ba, in za a ganka kana iskanci a TikTok, to kai wayayye ne. To kaga ai wayewan ba yana alaka da ilimi ba ne, iskanci ne wayewan.
Gaskiya ne.
Nawa ne waɗannan fitsararrun da ake ganin wayayyun ne ko sakandare ba su gama ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne, haka ne. Yawa, to ka lalace ne ko kuma ki lalace? Yawa, in kin lalace shi kenan. Za ki fito ki yi baɗala, ki yi tsiraici, ki yi zage-zage, to shi kenan ke kin san 'yancinki. Yawa, wadda za a ganta multazima, addininta a hannu, a ce har yanzu bata san me ake ciki ba. Kai ka ɗauka iskancin su wata duniya ake zuwa a je a yi kwas ɗinta. Rashin kunya ne kawai. To yanzu ya rima wani ɗan iska ne a Bauchi zai ce ya san abin da baka sani ba? Babu. Kawai dai shi bai da kunya ne.
Sosai.
Kawai bai da kunya ne. To me waye wanda zai yi wanda kai baka san wayewan ba?
Babu.
In bai da kunya dai bai da kunya kawai. Shi kenan.
Za su gani.
Walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Allah ya ce ba za ta amfane ku ba jama'ar ku da komai kuma duk yawanta. Walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Gungunku, jama'ar ku ba za ta iya amfanar da ku komai ba duk yawanta, matuƙar akan kafirci da sabon Allah kuke. Wa anna Allah ma'al mu'minin, ku sani lalle Allah yana tare da mu'mini. Saboda ka tarayya ta imani da aiki mai kyau shine tarayya na alkhairi. Me yasa? Saboda Allah na tare da masu imani. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Amma in dai an bauɗe, an kafirce, an fajirce, an kangare, to nan duk yawar tawagar ba za ta yi nasara ba. Me yasa? Saboda Allah bai tare da ita. To jama'a, sai mu kwana nan. Sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora.
Kai mu da rai da lafiya.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kamar yadda muka ambata a baya, muna da marasa lafiya.